Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da muke ɗauke da su a yanzu haka daga jamhuriyar Nijar ɗin dai sai dai mu ce alhamdulillah. A yau muke 7 ga watan 2 shekarar 2024. Rahotannin da muke ɗauke da su a cure a jimille guri guda bai huce nasarorin da sojojin juyin mulki suka samu ba a cikin wannan mako dangane da 'yan ta'adda da suke ƙoƙarin tada zaune tsaye a jamhuriyar Nijar, musamman ma a jihar Tillaberi. Cikin ikon Allah da kuma yarda ta Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, rahotannin dai da muke ɗauke da su a yanzu haka, 'yan ta'adda sun sha fama a hannun sojojin juyin mulki tare da nasarori da suka samu ta farmaka su da kuma kashe su da ƙwace wasu makamai nasu da ma dai wasu batutuwan duk dai ta ƙoƙari da kuma yunƙuri ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmani Tchiani. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu hankali daki daki dalla dalla domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Sai dai kafin nan muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Hakikan ayyuka masu ɗimbin yawa ne sojojin namu mazajen daga suka yi ko a cikin wannan makon dangane da yaƙin da suka yi da ta'addanci don samar da zama lafiya a cikin ƙasa. Ta haka ne game da aikin da sojojin kundun bala na rundunar Almahaou ke yi a cikin jihar Tillaberi, bisa amfanin da suka yi da wasu bayanan sirri da suka samu, sun yi nasarar kama wasu mutum uku da ba a yarda da su ba a yankin Motagata da yankin Kolabosai. A ƙetaren gulbin Isa daga yamma, dangane da ayyukan da sojojin rundunar Niyya ke yi tun ranar 26 ga watan Janairun da ya gabata ne suka ƙaddamar da wani samame ba ji ba gani a ƙoƙarin da suke yi na zaƙulo 'yan ta'adda duk inda suke, kuma a jimilce za a iya cewa sun samu sakamako mai kyau. A ɓangaren jami'an tsaron, ɗaya ya rasa ransa, shidda sun samu raunuka, yayin da mota ɗaya ta lalace lokacin da ta taka wani bom. A ɓangaren 'yan ta'adda, sojojin sun kashe kimanin 50 daga cikinsu tare da kama wasu masu yawa. Hakanan kuma sojojin sun gano bamabamai kimanin 30 kuma sun lalata su, sun ƙona motuna da dama na 'yan ta'addan, sannan sun kama makamai da harsasai masu dama da kayayyakin sadarwa. To a daidai lokacin da sojojin mayaƙan ƙasa ke can suna wannan gumurzun, su ma daga nasu ɓangare sojojin yaƙin sama na can suna fafatawa, inda suka kai wani farmaki a cikin nasara akan wani gungun 'yan ta'adda kimanin 20 a yankin Kokoloko. Sojojin sun kashe kimanin 10, wasu da dama sun samu raunuka, sannan sun lalata musu motuna da kayan aiki masu yawa. Duk dai a cikin jihar ta Tilaberi, yau da 'yan kwanaki an sha yaɗa wasu bayanan ƙarya a cikin shafukan sada zumunta rezo sosiyo da ke cewa wai sojoji na musguna ma wasu mutane da ke aikin haƙar zinariya ba bisa ƙa'ida ba a yankin Diapaga. To wannan zargi wasu abokan gaban Nijar ne suka riƙa yin shi don jawo ma sojojin kwanjini wajen jama'a talakawa da zummar wargaza kyakkyawan mu'amalar da ke akwai tsakaninsu. To sojojin na yin kira ga al'umma kada su kula da irin waɗannan maganganu da ba su da wata manufa illa shafa ma sojojin kashin kaji don ɓata musu suna. A cikin jihar Maradi, sojojin rundunar farautar bishiya a cikin daren 1 zuwa 2 ga watan Fabrairu, yayin da suke yin sintiri wato patrol don samar da zama lafiya a cikin garuruwan da ke bakin iyaka da Nijeriya, sun kama wani mutum ɗan bindiga da moton shi da salular shi da wata jika da naira 500 a cikinta da tutoci biyu masu launin tireyin soja da kuma wata hulla baka. A cikin jihar Tawa an samu 'yan kwanaki da wasu mutane ɗauke da makamai ke tada hankalin jama'a a yammacin Birnin Konni. Da sojojin rundunar shara suka samu labari, nan take suka kaddamar da wani samame mai suna ta hukka domin kakkaɓe duk wasu masu tada hankalin jama'a a yankin. Sojojin sun yi bincike sun kuma kashe 'yan ta'adda biyu, sun kama wasu uku da bindiga guda aka karanset da moto biyu. Jami'an tsaron yankin har ila yau sun rarraba ma jama'a talakawa kayayyaki iri-iri kyauta a wani yunkuri na kyautata mu'amala tsakanin jama'a farar hula talakawa da kuma sojojin, yarda ta shiga tsakaninsu. Duk dai a cikin jihar Tatawa, a ƙarshen mako sojojin sun gano wani gungun barayi da suka shahara wajen satan motuna cikin garin Birnin Konni. A jimilce sojojin sun kama mutum takwas.
Da moto huɗu da kiluluwa shida da ke iya buɗe ƙofa kowace iri ce, da salula uku da laya ɗaya da kuɗi naira 116,000. A cikin jihar Diffa, yankin tsaro na huɗu, a ranar 1 ga wannan watan na Janairu, sojojin rundunar haɗin gwiwa da ke gudanar da aikin tsaro a yankin sun kama wata mota ɗauke da kayayyakin abinci masu yawa za ta kai ma 'yan ƙungiyar Boko Haram a Diburgu. A Kabalewa kuma sojojin sun kama katakayyai masu yawa da 'yan Boko Haram za su yin kwale-kwale da su. Sannan a ranar 2 ga watan Fabrairun da marece, jami'an tsaron da ke Bosso sun kama amalanke bakwai ɗauke da ƙarafa da roket ta bindiga RPG set da kayayyaki masu yawa na 'yan Boko Haram cikin binciken da suka yi a yankin Mamuri. Saboda haka ya zama wajibi a kai ma sojojinmu mazajen daga babbar gaisuwa da jinjina game da jan aikin da suke yi dare da rana don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa. Kuma sojojin na kira ga jama'a su ci gaba da yin hattara da taka tsantsan game da duk wasu zantutukan ƙarya da ake yadawa don gurɓata zama tsakanin sojoji da jama'a talakawa.
To wannan kenan. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala mai kowa mai kuma da ya ci gaba da kare sojojin juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin wajen ganin sun farmaki 'yan ta'adda da kuma kawo ƙarshen su, musamman ma a jihar Tillaberi da ma sauran yankuna a jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka dai cikin wannan mako muka sami wa'annan sanarwa da kuma rahotanni na kan farmaki da sojojin suka kai wa 'yan ta'adda, wanda suka samu nasarori a jimlace wuri guda, kamar yadda kuka ji a cikin wannan rahotannin da muka haɗa muku. To muna roƙon Ilahu Jalla mai duka da ya ƙara kiyayewa, ya ƙara tsare sojojin juyin mulki a jamhuriyar Nijar, ya kuma sa albarka a cikin dukkan motsinsu, ya kawo ƙarshen munafukai da munafurci, azzalumai da zalunci, Yahudawa da Yahudancinsu. Allah ka shiga lamarin sojojin jamhuriyar Nijar da ma al'ummar musulmi baki ɗaya. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacinka ko kuma rahotonka ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, da wannan za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare.